Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin taskar taku wacce aka fi sani da Taskar Al'umma, wacce aka ƙirƙire ta domin ku, ku al'umma. Wata dambarwa ce take neman kunno kai a ƙasar Najeriya kuma a jihar Kaduna tsakanin Zahraddeen Sani, wanda aka fi sani da Dini Boy, da wata mata mai suna Adama a can jihar Kaduna. Shin ko menene ya faru? Domin a halin yanzu matar ta maka jarumi Zahraddeen Sani a kotu, wanda shi ma ya yi ƙoƙarin maka ta a kotun majistiri na Kaduna bayan jin labarin ta maka shi. Tana zarginsa da wani abu, shi ma yana zarginta da wani abu. Ko menene wannan abun? Ko biyo mu don jin me suke zargin juna da shi. A bisa rahoto da muke samu da ɗumi-ɗuminsa shi ne, wani al'amari ne ya faru tsakanin Zahraddeen Sani da wata masoyiyarsa mai suna Adama, 'yar jihar Kaduna. Kamar yadda rahoto ya nuna cewa asalin abin da ya faru tsakanin Zahraddeen Sani da wannan baiwar Allah shi ne, wato sannu a hankali Zahraddeen Sani yana gudanar da fina-finansa, wanda cikin ikon Allah wannan baiwar Allah ta ringa bi sannu a hankali har ta samu lambar jarumi Zahraddeen Sani. Sannu a hankali tana kiransa suna gaisawa domin nuna yana burge ta a cikin shirye-shiryensa da yake gabatarwa. Ana haka dai har wani lokaci suka sa lokaci suka haɗu da jarumi Zahraddeen Sani domin su ga juna, wajen ganin cewa alaƙa mai ƙarfi ta ƙullu tsakanin jarumi da masoyiyarsa. Hakan ce ta faru tsakanin jarumi Zahraddeen Sani da wannan baiwar Allah. Daga nan baiwar Allah nan da ta ga Zahraddeen ta nuna farin cikinta da fara'arta a fili da murnarta, ta yi kuma ƙoƙarin nusar da shi cewa ita fa tana son shi kuma tana ƙaunarsa. Nan da nan Zahraddeen Sani ya ɗauka dai irin wannan soyayya ce ta tsakanin jarumi da masoyansa, wato wanda ake kira fans, sai ya ce ai in wannan ne ba matsala kuma babu damuwa. Bayan wannan mata mai suna Adama 'yar jihar Kaduna ta samu wannan sakin fuska daga jarumin, daga bisani sai take kiran shi jifa-jifa suna gaisawa, tana isar da saƙon zuciyarta gare shi. Hakan ne ya ba wannan mata dama bi kusufi-kusufi lungu da saƙo tana ayyana Zahraddeen Sani a matsayin saurayinta ko kuma mijin da ma za ta aura. Domin me? Ta ce ta bayyana soyayyarta a gare sa kuma ya karɓa. Hakan ne ya saka dukkan inda ta je take sanar da su ga matsayinta a gurin jarumin. Hakan ne ya saka sannu a hankali bayani ya koma kunnen jarumin. Shi kuwa jarumin da jin haka sai ya ce to fa ba haka dai suka yi da wannan mata ba, kuma bai san me take nufi ba. Nan da nan sai ya garzaya ga ofishin 'yan sanda mafi kusa domin shigar da ƙorafinsa akan abin da wannan mata take yi masa, duk da kasancewar bai san meye manufarta ba. Yayin da 'yan sanda suka kira wannan mata domin bin ba'asi da jin dalilin da yasa take bibiyarsa har ma take ayyana shi a matsayin mijin da za ta aura, duk da kasancewar jarumin yana da aure. Hakan ne ya saka matar ita kuma ta ce alkawari suka yi da shi akan cewa tana son shi kuma za ta aure shi kuma ya amince. Yanzu kuma take ganin yana ɗaukan salon cin amanar alkawarinsu. Hakan ne ya sa ita ma matan da barin ofishin 'yan sanda ta zarce kotu. Dandanan ta shigar da jarumin ƙara akan sun yi alkawari kuma ya saɓa, ƙarshe har ya kai ta ofishin 'yan sanda. Yin haka ke da wuya shi ma jarumin ya garzaya kotun majistire da ke jihar Kaduna domin shi ma ƙara tabbatar da ƙaransa a can ta yadda za a yi musu iyaka da wannan mata mai suna Adama 'yar asalin jihar Kaduna. To mu dai a ɓangaren mu har yanzu muna bibiyan wayannan kotuna guda biyu domin mu ji yadda za su bi ba'asi da kuma labarin da za a fitar domin mu ma mu kawo shi gare ku.
Haka zalika, duk ƙoƙarin da muka yi na tattauna da wannan mata ko kuma naɗo muku muryarta domin ku je da tattaunawar mu za ta kasance, abin ya ci tura. Haka zalika, hotonta ma bata da mu wallafa mata shi a wannan shafin namu ba. Shi ma haka dai jarumi ya ce ba zai ce komai ba face sai dai mu tattauna da lauyansa domin magana tana kotu.